Ku zo ma ɗumi wannan magana. Wannan titi da muke gani, titi ne wanda aka fara shi tun lokacin tsohon shugaban ƙasa marigayi Malam Muhammadu Buhari, Allah ya kansa, Allah ya gafarta masa. Wanda hanya ce wanda za ta amfani 'yan arewa kuma ake yin ta a cikin arewa. A lokacin tsohon mulkin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ba a ƙarasa wannan titi ba wanda arewa ake yi. Mutanen mu na arewa suna ta magana cewa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya hukuntar da arewa, baya yi wa arewa. Sannan kuma ina mai tabbatarwa a cikin manyan tituna da za su amfani arewacin Najeriya, wannan titi ne ciki. Titi ne wanda aka fara shi Kano to Kaduna, Kaduna to Abuja, wanda duk wanda ya sani ya san cewa tun lokacin Buhari daga Kaduna titin babu inda ya ɗaga. Amma mai girma shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya zo yana ƙarasa wannan titi a yanzu haka, kuma inda ake yin titi ingantaccen fiye da ingancin wanda ake ba lokacin Buhari. So idan ka lura, ba irin yadda muka saba ganin aikin titi ake yin wannan titin ba. A koda yaushe, kamar yadda muke da haƙƙi idan shugaba ya yi daidai mu fito mu faɗa, ya yi ba daidai mu fito mu faɗa, haka haƙƙin mu ne a duk sanda shugaban ƙasa ko shugaba ko ma wanne ne ya yi abin da ya dace mu fito mu faɗa. A da yawa na tabbatar da cewa a duk waɗanda suke takarar shugaban ƙasa, da wanda suke yan arewa da wanda ba yan arewa, ba lallai su mai da hankali wajen ƙarashin aiki a arewa domin ba su suka ɗauko aikin ba. Za su yi tunanin ko me za a faɗa, ko me za su yi, za a ce ba su suka ɗauko aikin, project ɗin ba nasu ba ne. Amma mai girma Bola Ahmed Tinubu duk bai kalli wannan magana ba, ya zo yana ƙara samar wannan titin kuma cikin inganci. Akwai ayyuka ire-ire da yawa da mai girma shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu yake a arewacin Najeriya wanda mu ɗan arewa ba ma iya fitowa mu faɗa, amma idan aka tambayi mutum dalili sai ya rasa ma menene. Na farko dai, ko dai a dawo siyasa, ko dai hasara ta kabilanci, da wanda kuma mu addinin ma a matsayin na musulmai kabilanci haramun ne a tattare da mu, saboda manzo Allah da ya fara zuwa abin da ya fara yaƙa shine kabilanci. Ina tunanin cewa ya kamata a duk sanda mai girma shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu yayi abin da ya dace, yayi daidai, mu fito mu faɗa, kamar yadda muke da ƴanci idan ya kuskure za mu fito mu faɗa. Wannan gwamnati ta mai girma Bola Ahmed Tinubu, muna addu'a Allah Ubangiji ya taimake ta, Allah Ubangiji ya sa duk aikin da ɗauko na alkhairi Allah Ubangiji ya tabbatar. Mu kuma yan arewacin Najeriya, insha Allah za mu ci gaba da fito da ayyuka na gari masu inganci, mu ƙara wayewa da mutane kai akan ayyuka da mai girma Bola Ahmed Tinubu yake a arewacin Najeriya. Ina kuwa fatan.